Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Fansar Ƙauna wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Minal ta fito daga cikin ɗakin zuciyarta wasai tamkar an sauke mata wani ƙaton dutsen da ke saman kanta. Ta kasa zaman falon ta yi ɗakin Amna, jikinta yana rawa ta danna wa innar mu flashin. Saboda ta gwada kiranta ashe babu ko cika a cikin wayar. Minti 2 tsakanin flashin ɗinta sai ga kiran innar mu ya biyo baya. Da zumuɗi ta ɗauki wayar tun kafin su gaisa ta ce, innar mu, Hajiya ta ce ko Nur ta dawo ba za ta bari Jamal ya aure ta ba. Kuma ke wai baki da wani zance ne a duniya a yansai na Aisha ne? Tsoron me kike ji ne bayan ke ce da komai yanzu sai yanda kika ga dama zaki yi? To karkaɗe kunnuwan ki ji. Aisha ko ni na haife ta da ciki na kika sami irin wannan damar ban ce ki yi wasa da ita ba. Ballantana wadda daga ni har ke ba mu san hakikanin danginta ba. Ko kin taba ganin uwarta ko dangin babanta sun zo gidanmu? Mina ta yi hanzarin girgiza kanta tamkar tana gabanta suna kallon juna. Shirin da innar mu ta ji ta yi ne yasa ta sake cewa, to ki kiyaye na Amina, zancen Aisha ya fita daga bakinki dan ba uwar mijinki ba. Ko ni nan ba zan taɓa bari ki kishi da Aisha a gidan aurenki ba, saboda ita ce ta bar miki shi da kanta, babu wanda ya yi mata dole, kuma yanzu bata isa ta dawo ta ce za ta hargitsa mana farin ciki ba. Innar mu, ina gidan su Jamal tun jiya, Hajiya ta ce na dawo gabanta na zauna. Ki zauna kamar yaya? Me kika je yi a gidan nasa har da kwana? Innar mu ta yi hanzarin yi mata tambayar cikin wata kalar murya, alamun ranta ya ɓaci, kuma kiris take jira ta jira a kanta da masifa. Fahimtar hakan ya sa Minal ta sauya zancen da cewa tafiya yayi shine ta ce na je na zauna a gidan kafin ya dawo. To da sauƙi har na ji sanyi, amma farko har hankali na ya tashi. Na ɗauka ko wani laifi kika yi wa mijin naki ya ce ki bar masa gida kika koma can, amma dan dai tafiya Allah ya tsare hanya ya dawo miki da shi lafiya, ki koma gidanki ki ci gaba da bautar aure. Kuma wallahi kin ji na rantse, ko da wasa kada ki bari ki yi masa laifin da zai kawo ƙara ki gidan nan. Kina gani ni ma haƙuri nake yi da babanku sama da shekaru na kafe sai mutuwa, dan haka ke ma babu fushi babu yaji, ballanta na kawo ƙarar miji a gida. Duk tsanani ki zauna sai mun ga abin da ya ture wa bozo naɗi har zuwa lokacin da zaki ci moriyar haƙurinki. Amma a ce kina cikin wannan kafcecen gida tsawon wata da kwanaki, ko katin kira na baki mallaka ba, a ce baki da aiki sai yi wa mutane flashin. Innar mu yau kaɗai ne fa. Ta yi maganar cikin wata murya tare da turo baki, alamun ta ji haushin maganar. Kin dai yi ko? Kuma ko baki taɓa yi ba ai yau kin fara. Ki dai kwantar da hankalinki, daga mu har ki a gaba za mu ji daɗin auren nan. Buri na ɗaya ne a yanzu ki samu ciki ki fara ajiye 'ya'ya a cikin wannan gida. Minal ta yi hanzarin rufe bakinta cike da jin nauyin maganar, tana yar dariya ta ce, cikin lafiya innar mu? A'a, cikin ciwo. Ta amsa mata a fusace sannan ta katse kiran. Minal ta sauke wayar daga kunnanta tare da sauke wata ajiyar zuciya mai ƙarfi ta ce, innar mu kenan. Ke komai sai kin mayar da shi faɗa. Wai Allah, wai ni ce zan yi ciki, ko ta yaya hakan za ta kasance? Ta ƙare maganar tana shafa cikinta tana dariya saboda hangota da ƙatoton ciki a gaba, tana tako da ƙyar tana tafiya. Ta jima a ɗakin kwance saman gadon Amna tana juya zancen innar mu, kuma zuciyarta cike da kewar Jamal da tunanin abin da ya yi mata a kicin. Nan take ta tsinci kanta cikin shauƙi, kuma karo na farko kenan da ta ji a ranta tana son kasancewa da shi. Sai da aka yi sallar magariba sannan ta raina tunanin da ke ranta, ta miƙe ta ɗauro alwala, tana kan sallaya har aka yi sallar isha'i ta gabatar da ita, sannan ta fito falo. Daidai lokacin da Hajiya ta fito daga ɗakin ta ita ma bayan ta idar da sallah da nufin cin abincin dare. Minal ta isa gabanta cikin sauri ta durƙusa har ƙasa ta gaishe ta. Hajiya ta dafa kanta daga tsayen da take tana sa mata albarka cike da jin daɗi, ita kuma tana faɗin amin Hajiya. Kafin Hajiyar ta ɗora tambayar, kin ci abinci kuwa? Minal ta girgiza kai tana miƙewa da faɗin, bari na fara kawo miki naki yanzun nan. Ta yi hanzarin juyawa zuwa kicin, sai da ta haɗo mata komai akan tire har da ruwa, sannan ta kawo gabanta ta ajiye cike da jin daɗi, ta dinga sanya mata albarka. Ta koma ita ma ta zubo nata tuwon kaɗan a plate saboda nauyin Hajiyar da take ji ba zai bari ta saki jiki ta kwashi tuwon yadda take so ba. Duk da ya kasance best food ɗinta, wato tuwon shinkafa ne da miyar taushe. Ganin tuwon da ta saka kaɗan ne Hajiya ta yi murmushi kawai, amma bata ce mata komai ba. Suna kallon tashar Arewa 24 suna cin abincin har Minal ta cinye nata ta miƙe da nufin kai plate ɗin kicin ta wanke. Hajiya ta kalle ta cike da kulawa tana faɗin, dama jira nake yi ki gama cinyewa na ƙara miki wani. Oya, kawo plate ɗin na zuba miki, wannan abincin da kika zubo ko yaron goye ba zai ƙosar ba. Cike da jin kunya Minal ta rufe idanuwanta tana faɗin, na ƙoshi fa. Ba wani ƙoshi da kika yi, kin ga abincin nan sai kin cinye shi duka. Loma ɗaya ban ce ki bar min ba. Minal ta zara hannu tana ƙoƙarin karɓar plate Suka jiyo ƙarar buɗe gate da shigowar mota cikin gidan. Ƙirjin Minal ne ya buga sosai saboda ko ba a faɗa mata ba jikinta ya bata Jamal ne ya dawo gidan. Hajiya ta kalli ƙofa bayan ta haɗe rai ta ce, wato ya rantse sai ya dawo gidan ko dan ya saka baki na surutu. To ai shikenan, ya zo gani ina jiransa. Ina zaki je ke kuma? Dawo ki zauna ki ci abincinki. Ai wannan karan bai isa yayi miki komai ba matuƙar ina wurin nan a zaune. Ta yi maganar idanunta akan Amina da ke ƙoƙarin barin falon ta shige ɗaki. Jiki babu kuzari ta dawo falon a ɗarare ta zauna, ƙirjinta yana bugawa. Shigowar Jamal da wani mai aikin Hajiya ya sa muka bi su da kallo saboda ganin suna shigowa da akwatunan lefen Nur ɗaya bayan ɗaya har ƙwara bakwai kamar yadda suke a saiti. Fuska babu yabo babu fallasa. Bayan fitar mai aikin Hajiya ta kalli Jamal tana faɗin, shigar mata da su ɗakin Amna. Kallonta yayi cikin sauri, baki a sake kamar ya ce wani abu. Tuno abin da ke ransa da wayan da yake son yi wa Hajiyar, cikin hanzari ya saita kansa ya miƙe yana gyara zaman wuyan rigarsa kamar ya yi dariya, amma ya waske ya fara jan akwatunan ɗaya bayan ɗaya yana kaiwa har ya gama. Fuskarsa a washe ya kalli Hajiyar bayan ya kalli Minal, ita ma fuskarta a haɗe ya ce, ki ce ta gaishe ni Hajiya. Banza Hajiyar ta yi masa tsawon sakwanni kafin ta ce, dole ne sai ta gaishe ka? Yanzu fi sabilillahi ban cancanci ta gaishe ni ba Hajiya? Wai dan Allah me na yi ne da kuka sauya min fuska kamar na yi wani katotan laifi? Shi ma ya jefo mata wasu tambayoyi yana yar dariya saboda ya fahimci sai ya biyo da siyasa ko da zai samu ya ciyo kan Hajiyar tasa har ta saurare shi. Ganin ta yi masa banza tana ƙoƙarin haɗa kan kayan abincin da ke gabanta, ya sake mayar da kallonsa akan Minal da idanta suke akan TV. Alamun kallon ya tafi da ita, amma a zahiri hankalinta gaba ɗaya yana kansa da dukkan wani motsinsa. Daga kan kujerar ya sako ya durƙusa a gaban Hajiyar, ya haɗa hannuwansa biyu wuri ɗaya alamun roƙo ya ce, na tuba ki yafe ni dan Allah Hajiya Momi. Fushin ki gare ni tsab zai iya jefa ni cikin gararin rayuwa. Idan kuma so ake mutum ya bi duniya ai sai ya bi tunda ba a son sa. Ya miƙe da nufin barin wurin fuskar sa haɗe yayin da ta yi hanzarin cafko kafar wandonsa tare da kai masa duka a kafar da murfin kula tana faɗin, ka bi duniyar mana, dama ka saba bin 'ya'yanta ai, dan ka bi ta yanzu ai ba wani abu ba ne. Sannan kuma ko na yafe maka, idan ka sake kyarar Amina ko yi mata wani abu mara daɗi za mu ƙara hawa sama da kai. Ai na tuba yanzu kuma na gane kuskure na Hajiyar mu. A bani abinci na ce, idan na ƙoshi sai na ƙara neman wata yafiyar. Kallon uku kwabo ta yi masa mai ɗauke da harara sannan ta ce, mai ya ce ta dafa fa, na san kuma ba za ka iya ci ba. Zan ci mana, a bani a hakan tunda kina so na ci ai dole ne in ci. Babu shiri ta yi yar dariya tana faɗin, oh ni ce ma nake so ka ci ashe, to na fasa son ka cin, ka bar shi kawai. Ni nake so a bani da kaina Hajiyar mu. Ke tashi ki je ki kawo min, kin wani share mutum kamar baki san da shi ba. Irin kallon da Hajiyar ta warga masa ne ya fara sassauta murya yana so sa kai saboda ko kaɗan baya son shirin sa ya lalace. Minti 3 a tsakani bayan Hajiya ta gama nazari sannan ta ce, Amina kawo masa abincin kuma kaɗan zaki zuba masa domin abincin mayu ba a ci da yawa. Murmushi Aminar ta yi sannan ta bar wurin da plate ɗin da ta ci. Shi kuwa babu shiri ya bi ta da wani irin kallo har sai da Hajiyar ta yi gyaran murya sannan ya ankara da abin da yake yi ya koma so saƙeya yana faɗin, ni mamaki yarinyar can take bani Hajiya, shikenan ta raina ni, kin ga irin kallon rainin da take yi min ko har da su gwalu. Dukkan abin da ta yi maka ai kai ne ka jawo shi. Daga haka kowa ya yi shiru har Amina ta dawo ɗauke da tuwon ta ajiye a gabansa. Babu ɓata lokaci ta shiga kwashe kayan da Hajiyar ta ci abinci ta kai kicin ta wanke sannan ta nufi ɗakin Amna da nufin ta yi kallo a wayarta. Saboda tsawon kwanaki babu data a wayarta kuma babu kati, hatta bonus da take mora shi ma ya ƙare. Sannan account ɗinta babu ko ficika sai kobo 31 da ke zaman da baro mara amfani. Ta shiga neman wayar a cikin ɗaki lungu da saƙo bata ganta ba. Tsabar nema har inda Jamal ya ajiye akwati ta duba bata gani ba. Kuma iya saninta Jamal ne kaɗai ya shiga ɗakin, kuma zuciyarta ta bata tsab zai iya ɗaukar ta kamar yadda ya taɓa yi mata kwanaki. Cikin sauri ta fito falon da nufin ta ce ya bata wayar saboda da ita take rage kaɗaici a wasu lokuta. Sai dai daga shi har Hajiya ba sa falon. Hannu ta ɗora a ka cikin rawar jiki ta fice harabar gidan saboda sautin tashin motar sa ta jiyo. Bakin motar ta isa daidai lokacin da yake ƙoƙarin gyara zaman motar da sassarfa ta ƙarasa tana faɗin, wayata zaka bani. Oke, buɗe ki shigo ki karɓa. Yayi maganar cikin ko'in kula yana haɗe fuska. Hakan yasa bata kawo komai a ranta ba. Ta buɗe murfin motar ta zauna tare da faɗin, bayan na koma sauri nake yi. Jawo ƙofar ta ga yayi da sauri tare da kwanto mata a jiki. Ya mayar da gilasai rufe rufe ko ina. Jikinta ya ɗauki rawa. Cikin tashin hankali ta shiga magana idan ta a zare ta sake cewa, ka bani wayata na ce maka. Sauri nake yi, bana son Hajiya ta same ni bata ganni ba. Ban ma faɗa mata zan fito ba. Banza yayi da ita tana surutunta yana ƙoƙarin cinna kan motar waje kamar bai san tana yi ba.
Malam, ina zaka kai ni a cikin daren nan? Ko baka ji ina zancen ka bani wayata ba? Ta ƙare maganar a ruɗe tana kallon gefe da gefen titi cikin firgici kamar wadda aka sato. Idan na ji kuma sai me? Yayi maganar a fusace. Ita ma ta amsa masa cikin isa ta ce, sai ka bani tunda ba kai ka saya min ba. Wani kallo yayi mata kafin yayi guntun tsaki ya ce, akan wannan jahilar wayar kike min surutun banza a sama? Eh din kuma idan ma da ya ce mutum dai bai saya min ba, ballantana yayi iko da ita. Ne kike ɗagawa murya? Yayi tambayar yana nuna kansa tare da ƙureta da kallo alamun ta gama kai shi bango. Kuma sai sharara gudu yake yi a saman titi kamar wanda zai tashi sama. Wani masifaffen tsoro ne ya kama Minal, cikin rudewa ta shiga haɗa hannu wuri ɗaya. Hawaye yana fareti akan fuskar ta ce, dan Allah, dan girman Ubangiji, kamar yadda ni inda ka ɗauko ni tun kafin Hajiya ta yi nema na bata ganni ba. Banza yayi mata ba tare da ya ce da ita komai ba. Ya ci gaba da tukin sa fuska a cure tamkar bai taɓa yin dariya ba. Hakan yasa ita ma ta haɗe rai cike da jin haushin yaƙi kula ta, ballantana ya ji roƙon da take yi masa ya mayar da ita kada Hajiya ta ga laifinta. A tsore ta shiga kallon titi tana shashshekar kuka, zuciyarta cike da tunanin inda zai kai ta. Har ya shiga harabar wani wuri mai katon gate, kirjinta ne ya buga sosai a lokacin da ta daga kai ta kai kallonta ga sunan da ke saman allon bangon ginin inda aka rubuta hotel. Da hanzari ta dawo da kallonta gare shi a firgice, ta yi magana cike da tsoro ta ce, me kake nufi da ni da zaka kawo ni hotel? Ko an faɗa maka ni yar iska ce da zaka kawo ni matattarar ku ta yan bariki? Wani kallo yayi mata mai ɗauke da dariya, sannan ya gyara fakin yana faɗin, so nake ke ma ki iskance kamar yadda mu ma muke gogaggun yan barikin da kika sani. Wallahi ni kan ba zan taɓa lalacewa ba, ko dai da kuka ɗauki duniyar wata tsiya sai ku ci gaba da abin da kuka sa a gaba. Dama can kowa da kabarinsa, kuma babu wanda za a saka tare da wani, ballantana laifin wani ya shafi wani. Ke da kika san. Kafin ya dire zancensa kiran Hajiya ya shigo wayarsa, da hanzari ya dafe kansa yana faɗin, ya salam, ashe na manta ban kashe wayar ba Hajiya ta kira. Wani sanyin daɗi ne ya ratsa mata zuciya, jiki babu kuzari ya ɗauki wayar kamar baya so yana haɗe rai. Tun kafin ya ji abin da Hajiyar za ta faɗa ya yi hanzarin faɗin, ga mu nan zuwa yanzu nan Hajiya, dama ita ce ta roƙe ni dan Allah na kawo ta shopping, na so ta bari sai gobe, ta matsa min sai na kawo ta, ki yi haƙuri yanzu nan zan dawo da ita. It Hajiya ta katse kiran saboda kwafalar da ta yi akan zancensa, dan ta sani sarai tsarinsa ne. Minal ba za ta ce ya fita da ita a cikin wannan dare ba. Tsaki ta ja mai ƙarfi tare da kai kallonsa gare ta cikin harara ya ce, idan ma addu'a kika yi min shi yasa na manta ban kashe wayar ba har Hajiya ta kira ni, to bata ci ba, dan tunda na yi niyyar taɓa ki sai na aiwatar da ƙudurina ko ba yau ba wallahi. Allah ma ba zai baka sa'ar cutar da ni ba. Ta ƙare maganar tana murguɗa masa baki. Wani kallo yayi mata alamun zan koya miki hankali. Kafin ya koma motar ya rufe ko ina ruf, ya janyo ta jikinsa tana masifa yana abin da zuciyarsa take kwadaita masa a kanta. Kafin ya yi magana cikin izza da gadara ya ce, dama kin tsaya dan ƙauyancinki ba zai hana ni yin abin da na ga dama ba. Ta shiga kai masa duka tana ture shi saboda jikinta da yake tabawa. Babu zato ta ji bakinsa cikin nata, ta ƙara zabura tana kai masa duka da hannuwanta, amma hakan bai hana shi yin abin da yake yi ba. Duk da mutsu-mutsun da take yi sai da ya ga dama dan kansa sannan ya sake ta. Kuka ta fashe masa da shi tana faman goge bakinta da take jin kamar babu leɓuna a jiki, kafin ta koma tofar da yawu tana faɗin, mayan banza mayan wofi. Motar ya tayar fuskarsa a haɗe yana faɗin, ki gode wa Allah kuma ki gode min, kin samu har na haɗa bakina da naki, sannan bana son kayan ƙazanta, ki daina yi min tofe-tofen yawu a cikin mota. Ni ma tsautsayi ne ya kai ni ba dan ina son yi ba, idan ba dan kaddara ba me zan yi da mace irin ki ba ƙauyiya, a komai sai kin nuna halinki na ƙauyanci, ke kullum babu ranar da zaki waye, banza kawai. Yayi maganar tare da hawa kan titi a guje tamkar an koro shi saboda kiran wayarsa da Hajiya ke ta yi wani bayan wani babu kakkautawa. Sanin dalilin kiran nata yasa ya ki ɗauka, sai dai ya ƙara ƙaimi wurin gudun da yake yi. Minal kam wani irin kallon banza ta yi masa ba tare ta sake cewa komai ba, amma ta daina tofin yawon kamar yadda ya bata umarni saboda har cikin ranta tsoronsa take ji gudun ya ƙara yi mata wani rashin mutuncin, don ta fahimci babu ɗigon kunya a cikin idanuwansa. Sai da ya tsaya wani shopping mall ya saya mata kayan makulashe sannan suka isa gidan Hajiyar misalin ƙarfe 10:30 na dare. Bakin ƙofar gidan ya tsaya saboda tsoron ya shiga ta rufe shi da faɗa, gashi na kawo ki, sai ki san yadda zaki karata idan kika shiga ciki dan ni kan babu ruwana. Minal ta buga masa wata jar harara tana ƙoƙarin buɗe ƙofar ta fice, ya damƙo hannunta ya sake cewa, ko da wasa kika ce mata ni ne tafi da ke sai na nuna miki ba a yi min ƙarya, don haka ga ledar abin da kika sa na raka ki siya nan, a ci daɗi lafiya. Cike da mamaki ta bi shi da kallo, a ranta tana jinjina ƙarfin hali irin nasa da juya zance zuwa yanda yake so, tamkar mai bishiyar aljanu a saman kansa. Idan ban da haka ta yaya zai sace ta tana masa magiyar mayar da ita gida, amma kuma ya dawo yana faɗin wai ya raka ta. Kwafa kawai ta yi saboda ya gama ɗaure ta da jijiyoyi, don ta san dole ne sai Hajiya ta yi mata faɗin me yasa ta bi shi ba tare ta sanar da ita ba. Bai kashe hasken motar ba har ta kai bakin ƙaramar ƙofar shiga gidan, sannan ya shiga buga mata hon Ɗin saboda tuno wayarta da take hannunsa, kamar ta juya, amma sanin rainin hankalinsa yasa ta shige gidan ba tare ta bi umarnin zuciyarta da ke bata shawarar komawa ba. Kicibis ta yi da mai gadi yana ƙoƙarin buɗe gate ɗin, cike da zaton gidan Jamal zai shiga da motar ya sake zuba hon. Kai tsaye ta shige cikin gidan ta bar su suna magana. Saboda ganin zai buɗe masa gate ɗin, ya fito daga motar yana mika masa wayar Minal tare da sanar da shi gidansa zai koma, ba zai samu damar shiga gidan ba. Suka yi sallama tare da addu'ar Allah ya tashe su lafiya, sannan ya faɗa motarsa ya juya zuwa gidansa, zuciyarsa cike da tunanin yadda zai kwashe da Hajiya idan safiya ta waye ya shiga yi mata ina kwana. Minal kam jiki babu kuzari ta tsaya bakin falon tana muzurai tamkar wadda kwai ya fashewa a ciki, tana murda ƙofar, zuciyarta cike da roƙon Allah ya sa Hajiyar bata cikin falon don ta saɗaɗa ta shige cikin ɗakin Amna ba tare ta ganta ba. Sai dai tana jefa ƙafarta suka yi ido biyu da juna, gabanta ne ya faɗi, jikinta ya ɗauki rawa, sumi-sumi take taku kanta a ƙasa har ta isa inda take zaune, ta tsugunna tana miƙa mata ledar ta ce, "Shine ya siya mun." Wani kallo Hajiya ta yi mata fuskar ta haɗe wanda ya saka hanjin cikin Minal murɗawa babu shiri kafin ta baje a ƙasa kamar mai neman yafiya. Ta fara magana cikin rawar murya ta ce, "Wayata ya ɗauka, shine na je karɓa ya tafi da ni. Ina ta roƙon ya dawo da ni kada ki yi faɗa, amma sai da ya kai ni shagon da muka je ya yi min wannan siyayyar. Dama na san zai aikata fiye da hakan, shi yasa na dame shi da kira akan ya dawo da ke. Saboda haka gobe kada ki sake bari yana fita yawo da ke bayan har yanzu bai san darajar ki ba." Ta ɗan tsahirta da maganar kafin ta sake cewa, "Dole ne ki iya jan aji idan kina son ki kwato martabar ki ta mace wanda yake ƙoƙarin wofintarwa a iska. Don haka ki daina sakar masa fuska har zuwa lokacin da zai gano amfanin ki." Kai kawai Minal take ɗaga mata alamun gamsuwa da shawarar take bata ba tare ta iya haɗa idanu da ita ba, tsabar kunya da muzantar da ta yi a gabanta. Sallamar da mai gadin ya yi a bakin ƙofar shiga cikin gidan ne yasa Hajiya ta amsa tare da miƙewa ta nufi ƙofar. Minal ta kasa motsin kirki ballantana ta tashi wurin har Hajiya ta dawo da wayar ta a hannu ta miƙa mata tana faɗin, "Ga wayar ki, ki je ki yi alwala ki kwanta, ni ma zan shiga ɗaki, Allah ya tashe mu lafiya." Amin, ta amsa cikin makoshi. Jiki a sanyaye ta yi ɗaki da ledar don Hajiya ta barta da ita a hannu bata karɓa ba. Ta jima zaune a bakin gadon da tagumi tana nazarin halin Jamal da shawarar Hajiya, sai da ta fahimci dare ya ƙara yi sannan ta koma buɗe ledar tana kallon chocolate ne da kalolin biskit da ke ciki. Murmushi ta yi babu shiri saboda tuna Jamal da birkitaccen halinsa mai wuyar fassaruwa, sannan ta mayar da ledar ta ajiye bayan ta kulle da nufin sai Hajiya ta ga abin da ke cikin ledar kafin ta taɓa. Daren ranar ma ta yi bacci mai ɗauke da mafarkan Jamal a cikin yanayin da dole sai ta tsarkake jikinta saboda sabon abu ne da ya zo mata tamkar almara wanda take kallon sa tamkar wani babban zunubi, don ta kasa yardar wa zuciyarta aurenta da shi mai inganci ne kamar kowane auren da ake ɗaurawa. Ta yi lattin tashi bayan ta koma barci bayan asuba, don har Umma Ade ta zo gidan bata tashi daga nan nauyin barcin da ya kwashe ta ba. Hajiya da Umma Ade a falo bayan sun gama gaisawa ta miƙa mata lambar mai kayan matan tana cewa, "Na sanar da ita zaki kira ta, ashe ita ma tana rubuce-rubuce littattafai a cikin waya. Nema a bakin matan Sunora na ji labari, kuma sunanta Surayya. Su ma sun yaba sosai da ingancin kayanta, a cewar su babu asara ga sayan kayanta saboda amfanin su ya ninka maƙudan kuɗaɗen da za a kashe." Allah sarki, Ubangiji ya ci gaba da dafa mana baki ɗaya. Kuma na gode miki sosai Ade, bari na kira ta tun yanzu saboda yaron can ya fara wuce gona da iri akan yarinyar nan, gashi kuma bana so ya same ta a yanda take dan zai faraina ta idan bai kamu yanda ake so ba. Umma Ade ta yi murmushi bayan ta ce amin, sannan ta ƙara da cewa, "A dai bi min yaro a hankali Hajiya, kada a yi masa mugun kamun da zai kasa zuwa gaishe mu. In dai za ta riƙe mana shi da kyau to ya sha zaman sa, mun yafe zuwan mu, za mu dinga zuwa har gidansa muna ganin sa, dan ya fi alheri akan ya ɗebo mana wata wutar da za ta gagare mu kashewa." Suka yi dariya baki ɗaya saboda sigar da Hajiya ta yi maganar tare da kaiwa Ade hararar gefen ido kafin ta ƙara da cewa, "Ai Ade, yaron nan naki babban riko kawai ya dace da shi saboda kansa rawa yake yi, baya shayin yin gaban kansa. Wannan dalilin yasa na jinjina wa budurwarsa Aisha saboda ba ƙaramin aiki ta yi ba kafin ta raba shi da shashancin da ya mayar ba a bakin komai ba. Allah dai ya ƙara shirya mana su Hajiya, amma yaran zamani kowa da kalar tabararsa, shi ma insha Allahu daga wannan lokacin ya gama tasa kalar ƙuruciya." Hajiya tana yar dariya ta ce, "Ke dai ba kya so a ga laifinsa ko? Tafi ki yi aikin ki, lokaci yana tafiya." Umma Ade ta wuce kicin yayin da Hajiya ta nufi ɗakin ta da takardar lambar Sarayya a hannunta. Wuri ta samu a bakin gadonta ta zauna bayan ta jawo wayarta ta fara saka lambobin. Zuciyarta cike da ɗokin Biyan buƙatar ta cikin sauƙi. Wayar ta shiga ringin a lokacin da Hajiya ta danna kira, aka yi sa'a babu jinkiri ta ɗaga. Bayan sun gaisa, Hajiya ta gabatar da kanta tare da bayanin ita ce wata saka Ade ta nemo mata lambarta. Suka sake gaisawa a mutunci kafin Hajiya ta yi mata bayanin dalilin neman ta. Ajiyar zuciya Sarayya ta yi kafin ta ce a shawarce kafin a bata kayan matan da za ta yi amfani da su, yana da kyau ta fara shan maganin infection, saboda wani lokacin ko an sha maganin mata, idan akwai infection ba zai bari a ga amfanin kayan yanda ake so ba. To shikenan, babu damuwa. Yanzu a cikin magungunanki bayan na infection, da wanne da wanne kike da shi, kuma nawa ne kuɗin kowanne? Sarayya ta yi murmushi mai sauti kafin ta ce akwai ingantattun kayan gyara na Chad daga Bojo Herbals, sai kuma na sanyi mai wanko dukkan sanyin da ke makale a mahaifa da jijiya. Sannan akwai ingantacciyar kazar sababi ta saiwoyin Chad mai ciko da mace ta haɗe tamkar sabuwar amarya. Ita ma fa wannan amaryar ce kuma sabuwa. A ganin ki babu wata matsala idan ta yi amfani da maganin da zai ƙara haɗe ta? Hajiya ta yi hanzarin tambaya saboda jin abin da Sarayya take faɗa. Kar ta je Jamal ya salwantar da 'yar mutane a shiga uku. Sarayya ta yi murmushi sannan ta sake cewa babu wata matsala Hajiya, ai daga cikin gyara ne irin wanda kowace mace ake so ta yi tun daga kan budurwa har wacce ta taɓa yin aure. Kada ki damu, zan haɗa mata da hakin daka mai kama jiki na musamman tare da tsimin saiwoyin da sai isassun mata ke shan su, dan kayan duka na Chad ne masu matuƙar inganci da rashin illa. Cike da jin daɗi Hajiya ta ce to masha Allah, sai ki faɗo min kuɗin nawa ne gaba ɗaya, sannan ki turo min da account na sanya miki kuɗin. Gobe a dai sai ta zo min da kaya, ko kuma na aika driver ya karɓo min a hannunta. Ubangiji ya ba mu ladan gaba ɗaya. Amin amin Hajiya, Allah ya ƙara rufe asiri. Daga haka suka yi sallama. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan mutu.